أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bayanan da suka gabata mun yi nuni dangane da bayan an yi aure, alaƙa tana faruwa tsakanin dangi namiji da mata da dangin mata da namiji, cewa kowannensu idan yake alakarsa saboda Allah, to Allah zai saka mishi da kyakkyawan sakamako. Idan kuwa aka ci amanar juna, to Allah fa yana nan a madakata. Don haka mafi girman hali shine dangi su ɗauki dangi yan uwansu ne, abokan tafiyarsu ne. Kuma wani lokaci idan ba su yi haka ba, akan samu kuskure. Idan iyaye ba su ɗauki 'ya'yansu ba, iyaye 'ya'ya ba su ɗauki iyayensu ba, to za su samu matsala sosai. Ko ba komai su ji tsoron Allah, su san cewa Allah subhanahu ta'ala bai yadda da wulaƙanta wani ba, balantana ɗa ko kuma uba. So da haka wannan muhimmi ne sosai. Mukan samu irin wannan babban matsala takan faru har mu ga yadda uwar miji takan takura mijin ɗanta ya yi aure ta biyu saboda ta huce haushi kan waccan ta biyun. Kuma sau tari wani lokaci za ga ba laifin yarinyar ba ne, ta ɗaura karan tsana ta ɗora mata ne ba dalili, ko saboda 'yan zuga a gefe ko wani abu. Wannan ma yana da hadari sosai. Kamar yadda muka ce, wani lokaci akan samu kuskure daga ɓangaren yaran ne, su kuma wani lokaci su ne ba su da kunya. To a nan uwar ba ta so ɗanta ya saki wanda yarinya, amma dai sai ta ce auro ta biyu ko za ta samu daɗin zama da ita. A nan takaitawa yarinya ce idan laifi ya zama nata ne. Saboda haka ta nemi gafara wajen uwa da kuma nemi ladabi da biyayya, da yi mata ladabi da biyayya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hori Allah kalla na kasa su girmama na sama, balantana wa'anda suka zama iyaye. A yanzu muna so mu yi bayani kan abin da yake na gaba, shine rayuwar tilas. Me rayuwar tilas? Duk sanda aka ɗaura aure tsakanin miji da mata, rayuwa tare ta zama masu tilas, matuƙar suna miji da mata. To tun da rayuwa ta zama musu tilas a tare, me ya kamata su yi a rayuwar tilas? Me ya kamata a yi da juna? Rayuwar tilas tana buƙatar kyautata juna a zamantakewa. Matakin farko zaman aure kyautata wa juna ne. Kada miji ya tafi neman cewa mai haƙƙina, ko mace ta je tana neman mai haƙƙina, su ɗaga tunaninsu ya fi haka. Maimakon neman haƙƙi su nemi kyautatawa, shine muhimmi, shine mafi muhimmanci. Domin kyautatawa tana zuwa da soyayya ne, amma haƙƙi doka ce domin kiyaye zalunci, kada a zalunci ɗaya. To su su wuce wannan matakin su kuma matakin kyautatawa juna a zaman tare. Da wannan ne su zamanto yadda ka san wato abokiya da aboki, yar uwa da ɗan uwa, ɗan uwa da yar uwa, har ma su zamanto zaman su ya zama gwanin ban sha'awa sauran mutane. Akwai wanda suke ma'aurata ne nasu ne saboda kyakkyawan zama da suke da shi, har ƙawayen matarsa in sun ganta sai su ce mata ina ɗan uwanki, har ta saba cewa ina brother ɗinki. Saboda me? Saboda yanda yake rayuwa da matarsa, kai ka ce wato sun fito ciki ɗaya saboda ƙaunar juna da san juna. To haka ake so. Duk abin da yake nashi, duk abin da yake nata za su kiyaye, kuma burinsu su ga ɗaya yana farin ciki. Wannan shine irin matar da in mutum ya aure ta, ko wannan shine irin mijin da in ta aure shi ba za ta tsufa da wuri ba, za ta zamanto rayuwa cikin nishaɗi da farin ciki. Amma kai can mutum, kuma kai can yarinya, kai can mace, bala'i ya faɗa kanta, ko in ce bala'i ya faɗa kansa, duka biyu. Idan ɗayan sai auri wanda kullum kuntata masa yake, bakanta masa rayuwa yake, wannan yana nufin mutuwa da wuri, wannan yana nufin tsufa da wuri, wannan yana nufin kuncin duniya. Da irin wannan zaman gwara zama ba aure. Domin duk idan ya zamanto zama ya zama kunci, kuma wannan ne hikimar da Allah ya sanya a rabu. Sai ta samu wanda za ta iya zama da shi ya kyautata mata farin ciki, shi ma ya samu wacce za ta kyautata masa su farin ciki. Wannan shine zama. Duk zaman da aka ce zama ne na kunci, duk zaman da aka ce zama ne na wato na abin da ya shafi cuskuna juna da kuntata juna, to wannan bai halatta ba. Ko dai a gyara ko a rabu, ba shi da amfani irin wannan zama.
Kuma yawanci wasu dalilai sukan ja irin wannan zama na kunci. Shine za mu ga ko dai tilas aka yi auren, ko kuma a'a, rayuwar da yake so mace ta yi masa ita ba ta yi masa, saboda me? Ita tana zama da shi kai ka ce maki, ko kuma sandararren tunani da ita da sandararren yanayi ta yadda bata ɗauki miji mijinta ba, bata ɗauki miji abokin wasanta ba, bata ɗauki miji abokin dariyarta ba, bata ɗauki miji wanda za su yi dariya har su tafa su kashe hannu ba, bata ɗauki miji wanda za su zauna su yi hira ba. Ko kuma shi ne ke da matsalar, bai ɗauki matarsa wacce zai iya tafawa ma da ita ba, su kashe hannu su yi dariya su tare, su gaisa, su samu wuri su zauna su yi hira, su ci abinci tare. Ba maki ma cokalin da ta ɗebo bakinsa za ta sa, cokalin da ya ɗebo bakinta zai sa. Su ba su ɗauki rayuwar auratayya irin haka take ba. So da haka sai zamanto wuce nan ma abubuwan da take na bakanta masa rai, ko kuma abubuwan da take na kiyayewa ne, ba ta da tsafta, kullum kaca-kaca gida, kullum kashin yara can ma, musamman in tana da yara, fitsari can gida yana zarni. Ko kuma shi ke da matsala, kazami ne, kullum yana wari, kullum tana damun ita kuma tana son tsafta. Saboda haka mu sani kamar yadda yake wajibi ne kai mata tsafta, kai maka tsafta, wajibi ne kai ma kai mata tsafta. Kamar yadda yake lalle ya hau kanta taimaka kanshi, wajibi ne lalle kai ma a hankalce, a shar'ance, zaman zamantakewa wajibi ne ka kiyaye nata haƙoƙi kamar yadda za ta kiyaye haƙƙinka. Na idan ƙazamai ne su je can su karata, su ta kazanta, su ta wari, su ta rashin lafiya da ƙarancin tunani, domin wari yana kashe kwakwalwar mutum. Wannan ƙazamai tsakanin su su ce, amma matuƙar ɗaya zai kiyaye tsafta, to dole ma ɗaya kiyaye tsafta. Wannan ka'ida ce, namiji ne ko mace, kuma tana da haƙƙi ta yi masa faɗa akan yaƙi zama mai tsafta, kamar yadda yake da haƙƙi ya masa faɗa, ya mata faɗa akan taki zama mai tsafta. To kyautatawa shine zama tare, girmama juna. Yana da kyau su girmama junansu, su girmama yaransu tare, su girmama junansu sosai, su yi wasanni tare, su yi raha tare. Sannan kuma abu na biyu shine yana da kyau su kiyaye, bayan kiyaye kyautata zama, yana da kyau su kiyaye tunani, su zamanto suna tunani. Ba ma wani lokaci a samu bambanci gaskiya, musamman akwai bambancin ba ma kawai tunanin yadda za a rayu ba, bambancin addini yakan zama matsala, ko bambancin mazhaba. Na sha wani na taba ganin aure, shi mijin dan Izala, matar yar Shi'a, kullum sai ya ringa takura ta akan abin da take yi. In ta sa yabon Annabi nata ya kashe, ko wani bikin maulidi da take so ta gani ya kashe. So da haka matuƙar ana son zaman lafiya, kamar yadda shi ma bata takura masa ba ya je ta sukan bid'a da abin da yake gani a wajensa shirka ne, to sun haka wajibi ne shi ma ya ƙyale ta, ta sa yaban annabinta, ta sa waƙoƙin yaban annabinta ta ji, ta sa waƙoƙin maulidinta ta ji. Za ta kiwata 'yan kajinta domin maulidi, sai ya bari maulidi ya kusa zuwa sai ya kashe kajin ko kuma ya sayar da su ko ya yanka su ya wani abu da su bayan ta fita unguwa. Saboda me? Saboda yana ganin maulidi bata ne ko ma wato babban zunubi ne mai girma da babu kamarsa. Murna haihuwa Annabi a wajensa shi matsala ne. Saboda haka, don haka wajibi ne kowa ya kiyaye iyakacin kowa, kamar yadda ba taɓa nasa ba wajibi ya kiyaye mata nata. Saboda haka dole samu daidaito, kowa ya tahammalin kowa. In ba haka ba to ba amfani zaman nasu gaskiya. Kullum zama da gaba ba shi da amfani. Wani lokaci tunanin yadda za a rayu ne ma yake da bambanci, nan ma sai su samu su zauna su fahimci juna, wannan muhimmi ne. Wani lokaci kiyaye haƙƙin juna ne ya kamata su za mu zo magana haƙƙoƙin juna, nan za mu yi magana kan wannan. Wani lokaci ya kamata su duba ayyuka ne, ayyukan gida a raba. Ba zai yiwu ba ya mata ayyukan gida ita kaɗai duka, alhali yana hutawa. Na'am, idan yana waje neman abin da za su rayu wannan ba komai, amma idan yana gida to yana da kyau abubuwan da yake in za ta yi aiki na awa 10 ko awa 5, yana da kyau rage mata na awa 2. Misali tana da wankin tufafi, tana da shara, tana da wanke yara, tana da wanke-wanke, sai kawo mata guda ɗaya biyu. Na'am, idan suna da yara manya wannan yaran su za su iya taimaka musu, amma babu su biyu ne to lallai, ko kuma yaran su kanana ba su iya komai, sai ya taimaka mata in yana gida. Wannan rayuwa ce ta tilas. Saboda haka musamman idan mun duba za mu ga wanke yara da sauransu yaransa ne, 'ya'yansa ne. Hakkin da ya fi nauyi a kansa game da wannan ya fi nauyi a kansa. Hatta da dafa abinci wani abu ne wanda yake wajibi ne akhlaƙai, ba wajibi ne shar'i ba. Saboda haka zaman tare ne ya tilasta mata shi, ba zaman wato hukuncin shari'a ba, wanda yake idan ta kiyaye wannan zai zamanto danƙon soyayya ya ƙarfafa tsakaninsu, danƙon zamantakewa ya ƙarfafa tsakaninsu. So da haka wannan wani abu ne wanda yake mai muhimmanci, wato wajibi ne thakafi akhlaqi na akhlaq, na kyawun halaye. Ba wajibi na shari'a da in ta yi Allah zai, in ba ta yi ba Allah zai kamata, san babu wannan magana. So da haka irin wannan abu yana da kyau mace in ba ta kasiya ko ba ta lafiya ko kuma tana gida, yana gida shi ma, sai zamanto sun kama juna. Wani lokaci kuma zama su biyu suna zuwa aiki, wannan ma za su yi tsara lokutan su akan ayyukan su, tunda duk suna zuwa aiki ko duk suna zuwa makaranta, sai su daidaita shi. Ba duka yana zuwa makaranta tana zuwa makaranta ba, amma kuma duk ayyukan gida ya lauda matarsa. Wannan kuskure ne a zamantakewar tare. So da yana da kyau su samu inda za su samu madafa, matuƙar ba yara ne da su ba da za su taimaka musu. Wannan muhimmi ne. Aikin gida musamman ga mace na da muhimmanci, motsa jiki ne. Ita ba kasafai mata al'adunmu suke samun fita waje ba. Saboda hakan babban motsa jiki ne su yi aiki. Wannan yana taimaka musu sosai yin aikin. Zama waje ɗaya mutum ya kuma a rayuwar shi baya kuma yana da hatsari. Dam yana da kyau bayan wannan kuma ya zamanto suna fita tare suna kewaya gaskiya. Za su tafi kamar su biyu su tafi kilomita 2 sannan su dawo gida wani lokaci, ko da sau ɗaya a sati ko sau ɗaya a wata Allah kalla, saboda bai kamata ba ta zauna waje ɗaya. Yana da kyau kowanne ya ringa motsa jiki. Na'am, idan an yi wajen motsa jiki da ma na mata da take zuwa nan ba komai, amma idan babu wannan yana da kyau wani lokaci su yi tafiya doguwa a ƙasa su biyu, suna hira suna tafiya kamar za su je unguwa, su je doguwar tafiya sannan su dawo su biyu. Akwai mummunan al'adar Bahaushe da za ga sau da yawa wasu ba sa jera da matan su. Wannan babban kuskure ne a rayuwa. Daga cikin sharɗin zaman tare shine amana, su kiyaye amanar juna, ransa da dukiyarsa da mutuncinsa. Ita ma ranta da dukiyarsa ta da mutuncinsa duk suke yi. Idan mijinta baya nan ba ta ha'intarsa, ita ta mijinta ce, ba fasika ba ce, ba karuwa ba ce. Don haka babu wani namiji da isa ya neme ta ta kusance shi. Don haka ake son auren kamammiya mai hankali. Haka ma dukiyarsa ba ta yi masa barna. Idan misali ya zamanto akwai wani abu wanda yake take buƙata, to ba ta yin barna a ciki. Wannan yana cikin abin da zaman tare yake wajabtawa. In Allah yadda lokaci na gaba muna ganin za mu ci gaba da wannan bayan wani lokaci kankani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.